Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin mashahuran labarai na wannan rana. To a cikin shirin namu na wannan rana, har yanzu kotunan da suke sauraron ƙararrakin zaɓe daga jihohi suna tabbatar wa jam'iyyun siyasa kujerarsu na gwamna, da ciki har da jihar Benue da jihar Gombe. Sai kuma labarin yajin aikin da ƙungiyar NLC ta ƙasa take shirin farawa na sai baba ta gani. Duka dai ku biyo mu ta cikin shirin na wannan rana domin kawo muku cikakkun labaran. To kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan jihar Benue da ke zamanta a Makurdi ta tabbatar da nasarar gwamnan jihar Hyacinth Alia na jam'iyyar APC a zaɓen ranar 18 ga watan Maris ɗin. Kotun ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar jam'iyyar PDP Titus Uba ya shigar gabanta, inda yake ƙalubalantar sakamakon zaɓen. Kotun ta ce ta kori ƙarar ne saboda ba ta da hurumin sauraron batun da aka kai mata. Tawagar alƙalan kotun uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Ƙaraye sun bayyana cewa kotun ba ta da hurumin sauraron ƙarar ne saboda abin da aka kai mata ya shafi batutuwa ne na gabanin zaɓe, kamar yadda yake a sashe na 285 na dokar zaɓe. Mr. Titus ya zargi Mr. Alia da gabatar da takardun shaidar kammala karatu na jabu a lokacin da ya tsaya takara. Sai dai kotun ta ce a gaban hukumar zaɓe ta NLC ya kamata ya kai ƙorafinsa. Sakamakon zaɓen da INEC ta fitar a wancan lokacin ya nuna cewa Mr. Alia ya samu nasara ne da ƙuri'u 473,933, inda ya doke takwaransa na PDP Titus Uba, wanda ya samu ƙuri'u 223,913. To wannan kenan. Sai kuma jihar Gombe. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta tabbatar da nasarar gwamna Inuwa Yahaya bayan ta kori ƙorafe-ƙorafen 'yan takarar PDP da na ADC. Ɗan takarar jam'iyyar PDP Jibrin Barde da kuma na jam'iyyar ADC Nafi'u Bala sun ƙalubalanci sake zaɓen Inuwa Yahaya na jam'iyyar APC ne bayan zaɓen watan Maris. Sai dai ayarin alƙalan kotun mai mutum uku gaba ɗaya ya yi watsi da ƙorafe-ƙorafen biyu saboda rashin tushe. Jam'iyyar PDP ta yi zargin cewa an tafka maguɗi kuma Inuwa Yahaya bai ci zaɓe da rinjayen halastattun ƙuri'u ba. Kotun amma ta yi watsi da ƙorafin ne saboda a cewarta masu ƙarar sun gaza kawo shaidun da za su tabbatar da bahasin da suka yi. To wannan kenan. Da kuma za mu je ga labarinmu na gaba, wanda shi ne na ƙarshe. Ƙungiyar ƙwadago a Najeriya sun ba da sanarwar shiga yajin aikin sai baba ta gani daga ranar Talata 3 ga watan Oktoba a faɗin ƙasar. Ƙungiyoyin NLC da TUC sun bayyana haka ne yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka kira da yammacin ranar Talata a babban birnin Abuja. Sun buƙaci rassansu na jihohi su harhaɗo kan 'yan ƙwadago da sauran jama'a don gudanar da jerin zanga-zanga a faɗin Najeriya. Kafofin labarai a Najeriya na cewa sun fahimci cewa shugabannin ƙungiyoyin ƙwadagon biyu sun warware bambance-bambancen da suka sanya ƙungiyar NLC shiga wani yajin aikin gargaɗi tsawon kwana 2 ba tare da takwararsu ta TUC ba. NLC ta ƙauracewa aiki a ranaku 5 da kuma 6 ga watan Satumban da muke ciki don matsa lamba ga gwamnatin ƙasar akan ta shawo kan wahalhalun da 'yan Najeriya suke ciki, musamman ma'aikata ke ciki sakamakon cire tallafin man fetur. A cewar sanarwar da sakataren NLC Emmanuel Ogbeja ya fitar, ƙungiyoyin na gudanar da taron ne ta intanet. A lokaci guda kuma, Ministan ƙwadago Mr. Simon Lalong ya roƙi shugabannin NLC su dakatar da shirinsu na tafiya yajin aikin, inda ya ba su tabbacin cewa gwamnati na nan akan ƙudurin magance damuwar da suka bijiro da ita. Ministan, kamar yadda tashar Channels TV ta rawaito, Ya kuma nunar da cewa ɗaya daga cikin manyan batun NLC a taron da suka yi na baya tuni an cim mai, ta inda ta ba da umarnin sakin shugaban ƙungiyar ma'aikatan sufurin mota a ƙasar. To wannan kenan. Kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran namu na wannan rana. Ku ci gaba da kasancewa da mu, Fikira 24 TV. Mun gode.